Na rantse da Allah, ba dan albarkan marja'iyyan Ali Sistani ba dama Allah zai do, wallahi azim labarin da ake yau ba wanga ba ne. Lokacin da wannan yaron ɗan karambani Muqtada Sadar ya ƙirƙiri ƙungiyarsa ta Jaishul Mahadi, ya ƙijin maganan kowa, ya buɗe jaba da Amerika, ya ta kaya. Ta yi tambayi tarihin lokacin da Amerika ta rutsa da shi a lokacin da Al-Mujaddad Shirazi ya yi fatawa ta Tambak, aka yi saura ta Tambak, ka je ka binciki wannan tarihinta. Saura ce, wata fatawa ce wadda ya yi a kan kamfunan sigari na Ingila da suka gallabi Iran da Iraki, suna cutar da tattalin arzikinsu. Sai ya yi wani fatawa, wannan fatawan ta karya wayannan kamfuna na sigari. Marja'iya za ta zama wa target ga ƙasashen yammacin duniya saboda ƙarfin da take da shi. Ba dan tasirin marja'iya ba, musiban da za ta abu a wannan lokaci, wa san inda za ta tsaya? Shi yasa ake sawar al'afal suna son su kwance wa al'umma ɗamara akan marja'iyya. Duk marja'i garin gani ne mutumin banza, ka dinga ganin kowane marja'i maƙaryaci, ka dinga ganin kowane marja'i azzalimi mai cin humusi, su aka da kakakku. To in mun kauda marja'iya, uban wa za su bamu? Na'am.
Malam, tambaya na biyu shi ma kuma hadisi ne.
To.
A shi kuma misali shi'a. Wanda Imam Jafar Sadiq ke cewa a kuɗi sun ci taklidi. Wanda yake magana da wanda ya taklidi a addini da halaka. Kuma na ƙarshe muna taklidi. Su shi na abin yana ɗaure mu.
Babu ɗamun kai. Malam, wannan riwaya kaman katso riwayan aka yi, kamar riwaya ce da an yi tala'ub da ita sosan gaske. Waɗansu waɗanda suke kamar yanzu faɗa da taklidi suna ɗebo inda ke musu. Waɗansu su kuma waɗanda suke yin takalidin su ma sun ɗebo wani ɓangare ne, amma riwayan tana da tsawo. Tana da tsawo. Domin a cikin riwayan da yake ba musamman muke ba, a cikin riwayan har akwai inda aka tambayi imam. Imam, idan hakan ne, meye bambancin mu da waɗanda da suke yin takalidi ɗin? Sai ce a'a, waɗannan takalidin da ake magana, waɗanda ke takalidi ba da imaman shirya ba. Ina fata an fahimce ni. Waɗanda ke irin takalidi na Yahudu da Nasara. Amma tun da na ga abin ya son zamowa ƙadiyya, kamar akwai wasu da ke son tadda wannan ƙadiyyar, to za mu zo mu musu wankan ɗarki. In Allah yadda zan ɗauko hadisin mu masa karatu, sai kuma mu gani in akwai wanda isa ya ce mana ba takalidi. Ka'inun man kana, mana jira ne. Saboda haka in Allah da zan ɗauko riwayoyin gaba ɗaya, in Allah za mu hindo su. Za mu zo mu yi magana a kansu, mu faɗi fuskokinsu, kuma gwada jahilcin masu cewa babu takalidi dai.
Malam, wasu kuma suna cewa taklidin za a yi, amma sai da masu.
Sai da me?
Ba za a yi taklidi sai da masu ba.
Sai da me?
Saboda sai da masu.
Alaji ɗan malam, Alaji ɗan malam. Yanzu idan aka ce kai a matsayinka na ɗan adam sai ka ji kai baka da lafiya, ka zo ka kemis ka sayo magani, za ka iya haɗuwa da duk wani kawo shi ka bashi ya maka allura? Me yasa?
Saboda sai na haɗu da wanda ke professional a abun kan jin ba da wani ma allura kuma a shi kawai.
To nafsu shay, in ka ce za ka iya buɗe littafi, ni da kai da kowa ya buɗe kafi ya ɗaure waya ya karanta, ta a haka zai yi. Akwai ƙa'idojin da dole suka ake buƙata don fahimtar larabcin. Ina fata mala ya fahimce ni. Saboda wannan tun da abin ya zama wata ƙadiyya da ke son ɗago kai, to za mu yi magana a kai in Allah ya yarda. Za mu zo da riwayan mu karanta ta daga farkon ta har ƙarshen ta, wanda ya ji ya isa waya na isa yanka, muna jira ne ya zo ya faɗa mana babu taklidi ko waye, muna jiran su.
Cewa malam, cewa suke saboda wai in baka yi taklidi da masumi ba ai.
Aini. Aini.
Cewa suke idan mutum da ya yi taklidi da ba masumi ba, so tun da shi ba masumi ba, zai iya baka hukunci bisa kuskure, kai kuma ka je ka yi amfani a kan ba daidai ba kan bisa kuskure kenan.
Mu a iya sanin mu, maraji'ai suna bin hanyoyi ne na istinbadi na ijtihadi. Ba mu ce ma'asumai ne ba, kuma ba mu ce dukkaninsu daidai suke ba. Akwai maraji'an da mun yarda munharifai ne, sun kauce ma hanya, kuma duk wanda ba son rai yake ba to baya bin irin wa'annan maraji'an. Amma kawai wani mutum ya zo haka ɗai da irin kwangilansu na a rosa marja'iyya, domin yanzu abin da ake son yi shine an lura da babban barazanan kafircin duniya su ne 'yan Shi'a. Ahali sunna sun kwana sun ini a aljihun yammacin duniya, ba mai mana shakka wannan. Makaranta guda ce ta tsaya da kanta, ita ce ta Shi'a. Babu abin da ya tsayar da ita illa marja'iyya. Sannan abin dariya da take ci, in an roshe wa'innan malaman, su masu da a roshe malaman su a nawa, su awa, me za su iya yi? Yadda malam ya fahimce ni, ka kiyaye wasu maganan fa asali gare ta. An riga akwai waɗanda ke bayan wannan yaƙi da marja'iyya, roshe marja'iyya, ana son a mai da 'yan Shi'a su koma yadda ahli sunna suke.
Na fahimta.
Yadda malam ya fahimce ni, bari in baka wani misalin wani abu da ya taba faruwa. A lokacin da Al-Mujaddad Shirazi ya yi fatawa ta tambak, aka yi saura ta tambak, ka je ka binciki wannan tarihinta. Saura ce, wata fatawa ce wadda ya yi a kan kamfunan sigari na Ingila da suka gallabi Iran da Iraki, suna cutar da tattalin arzikinsu. Sai ya yi wani fatawa, wannan fatawan ta karya wayannan kamfuna na sigari. Abin da ya faru a wannan saura ya faru a gurguje, zan baka bayani. To sai aka zo ana murna, ana ta murna, bata wanda sayyid ya ba da ta raba 'yan Shi'a da bakan musiba ta Ingila, kuma duk sojojin Ingila da masanan diplomasiyanta sun yi fashal a gaban wannan fatawa mai sitira ɗaya. Da ana murna sai aka garansa ɓaci. Sai aka tambaye shi menene sirrin ɓacin ransa. Kana ji na mala?
Na ji shi.
Meye sirrin ɓacin ranka ya saye? Sai ya ce wannan fatawar da na yi da nasarar da ta yi, cilas ta kama ni, wani ɓoyayyen ƙarhi da muke da shi ni bayyano da shi. Yanzu damuwa ta, waɗanda za su zo a gabana, Amerika da Ingila za su dinga yaƙa su, don yanzu sun ga iya ƙarhinmu, yadda fatawa mai sitira ɗaya take iya rinjaye dubban agwalin ne da dabbabat. Kaga tun ranar yayi hangen marja'iya za ta zama wa target ga ƙasashen yammacin duniya saboda ƙarfin da take da shi. Kana fahimta na?
Na fahimta shi.
Bari mu tafi kai ƙara ma wata abu da ya faru baya-baya lokacin da Amerika ta mamaye Iraki. Na rantse da Allah, ba dan albarkan marja'iyyan Ali Sistani ba da Allahu zaido, wallahi azim labarin da ake yau ba wanga ba ne. Lokacin da wannan yaron ɗan karambani Muqtada Sadr ya ƙirƙiri ƙungiyarsa ta Jaishul Mahadi, ya ƙijin maganan kowa, ya buɗe jaba da Amerika, ya ta kaya. Ta yi tambayi tarihin lokacin da Amerika ta rutsa da shi a masallacin Najaf, a Najaf in bai kuskure ba. Kana tunawa? Wadda Ali Sistani, Ayatollah Sistani yana dawowa daga Ingila wajen magani, ya ba da fatawan kowane mutum, ma'ana Yayi kira zuwa gaba ɗaya a haɗu a Najaf. Kana tunawa? Haka aka dinga cincirindo a cikin ƙananan motoci da na ƙafa da babura, aka cika wannan garin yayi cikakwari. Sojojin Amerika riƙe da makami suna neman wurin hita, da haka ya tsamo ya ceci wannan takadarin Muqtada Sadr. Kana fahimta? Ba dan tasirin marja'iya ba, musiban da za ta abu a wannan lokaci, wa ya san inda za ta tsaya? Ka saurare ni, zan ƙara ma misali. Zan ƙara ma misali. A lokacin da Barack Obama suka ƙirƙiri 'yan Daesh, ISIS, aka zubo su daga Syria, suka fantsamo cikin Iraq, suka mamaye wani ɓangare na Iraq, suna kashewa, suna yankawa, suna rubuta daula ce ta musulunci, mun zo ba dan mu tafi ba. An yi haka ko ba yi ba? Eh? To billahi alaika, fatawawwa ta tsami Iraki. Wannan fatawa da ya ba da ta a yaƙe su da tasirin marja'iyya da ke da kwai, aka karɓa kiran, aka samar da abin da ake kira Hashadu Sha'abi, da ita aka karya lagon Daesh, aka kore su, aka ɗarkake Iraki. Billahi alaika, kai kana tsammanin yanzu shikenan Isra'ila da Amerika ta mance da wanga aiki da yi duka? Yanzu idan ana son a ci Iraki kenan, me ya kamata a karya dan a ci Iraki? Ba da ansa. To ita ce suke muhawalar karyawa ta kowace hanya. Don haka ne kake ganin a bawaƙo ɗin safara kowane wawa zai kaje yana maganan maraji'ai kaza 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 kaza. In ka kalli mai sukan maraji'anmu, shi nawa ne ko bi aho bai kai. Kana fahimta na malam? Kenan yanzu ita Isra'ila, Amerika, yammacin duniya sun yarda da in dai marja'iyya na da tasiri a duniyar Shi'a, wallahi ba a rijayen mu. Shi yasa ake sawar al'afal suna son su kwancewa al'umma ɗamara akan marja'iyya. Duk marja'i ka dinga gani ne mutumin banza, ka dinga ganin kowane marja'i maƙaryaci, ka dinga ganin kowane marja'i azzalimi mai cin humusi, su aka da kakaku. To in mun kauda marja'iyya, uban wa za su bamu? Kawo min madadin su. Ina bangon jingina? Kawo min shi. Mala, ina fata ka fahimce ni. Fa wallahi summa Allah, wannan sauti na yaƙan marji'ai, billahi azimun Amerika da Isra'ila ke bayansa, saboda ba yadda za su yi nasara akan 'yan Shi'a in dai har marja'i na iya ɗaukar warƙa ya rubuta takarda su ira ɗaya ta rikita duniya, wallahi ba su nasara kan mu. Radda za su yi nasara kan mu, radda muka yadda an ka roshe marja'iya, an ka bar mu da ma'asasoshi, kowane malami da 'yan ƙwarorin almajirai ne, wallahi a wannan rana sati ɗaya ba ma yi 'yan da'i za su yanka mu. Babu daren da kura bata gani ba, kifi na ganin ku mai koma. Mun san kowace irin tsiya. Ba mu bane za a zo a ma wannan yaudara. A farke muke. Wannan marja'iya saƙaf ce a saman kawukanmu, kuma wannan tasirin ta maƙiya ke tsoro a yau, saboda sun tabbata duk marja'in da ya fatawa a yaƙi Isra'ila yau, wallahi tallahi kai ma ka sani duk duniya ɗauka za ta yi.